دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. ‘Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubangiji mai girma da buwaya yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki a cikin suratul Luqman aya ta 18, ya bunayya aqimis salah wa amur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Luqman yana daga cikin bayin Allah masu daraja, tare da cewa ba annabi ba ne, amma mutum ne mai daraja mai martaba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda har sai da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya masa sura a cikin Qur'ani. Mafi girman abin da Luqman ya fice da shi, kamar yadda malamai suka faɗa, shine iya tarbiyya, iya jan hankalin 'ya'ya a jiki, iya ɗora su akan hanya madaidaiciya. Daka cikin gwalagwalan kalmomi na tarbiyya da Luqman yake gaya wa ɗansa, ya ce ya bunai, ya kai ɗana. Cikin kalmar ya kai ɗana akwai tausasawa, akwai jin ƙai, akwai ja a jiki. Haka ya kamata kowane uba ya kasance da 'ya'yansa. Tausayi, ja a jiki, runguma, rarrashi, kalmomi masu ƙima da daraja da mutunci wacce za su ji daga bakin mahaifinsu, waɗanda za su saita musu rayuwarsu. Mafi girman abin da za ka umarci 'ya'yanka da shi bayan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala shine zage dantse wajen su yi masa bauta, tsai da sallah. Da haka ya ce aqimis sala, ka tsai da sallah, wa amur bil ma'rufi, ka yi umarni da kyakkyawa, wanha anil munkar, kai hani gabaran aikata mummuna, kuma kai ma kar ka aikata. Sannan a lokacin da kake umarni da kyakkyawa, a same ka kana mai ƙoƙarin kamantawa. Wasbir ala ma asabak, kuma ka rinƙa yin haƙuri akan duk abin da ya same ka na rayuwa. Koyar da tawakkali, koyar da haƙuri, wanda masu magana suka ce maganin zaman duniya. Sirrin ɗaukaka, sirrin cin nasara shine riƙo da haƙuri. Ubangiji subhanahu wata'ala sau da dama yakan haɗa mana sallah da haƙuri, domin waɗannan su ne makaman da ya fi kowane makami na cin nasara a rayuwa. Sallah in ka riƙe ta bayan tauhidi, za ka yi nasara a wajen Allah. Haƙuri an ka riƙe shi tare da sallah, za ka yi nasara cikin dukkanin abin da ka sa a gaba a rayuwa. Da haka Allah subhanahu wata'ala a ayat suratul Baqara ya ce wasta'inu bis sabri was salah. Ku nemi taimako a wajen Allah ta hanyar riƙo da sallah da kuma yin haƙuri akan dukkan abin da kuka sa a gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Tirmizi, wa alam anna an-nasra ma'a sabr. Kai sani cewa ba a cin nasara sai an haɗa da haƙuri. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana son masu haƙuri. Luqman ya ce da ɗansa wasbir ala ma asabak, duk abin da ya same ka ka jure, ka yi haƙuri. Karka ce duk abin da aka yi maka sai ka rama. Karka ce in kana son abu yanzu yanzu sai ka same shi. Ka yi haƙuri, abin da baka samu a yau ba, in dai ka dage gobe za ka iya samu. Inna zalika min azmi al-umur. In ka haɗa waɗannan, to ka yi riƙo da babban al'amari wanda yake kaiwa ga cin nasara. Allah Maɗaukakin sarki, ka ba mu ikon yin riƙo da haƙuri, ka ba mu ikon tsayar da sallah, ka sanya mu cikin bayi waɗanda za su yi nasara a rayuwa duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.